أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah mai sarki da ya dawo da mu ko kuma ya kawo mu daidai wannan lokaci. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Kamar yadda sanarwa ta gabata, insha Allah ta'ala za a ci gaba da muhadara kamar yadda Imam ya sanar. To muna fatan Allah mai sarki ya ba mu ikon saurare da aiki da abin da malam zai karantar da mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in gayyaci babban liman insha Allah. Allah shiga ta malam, bismillah. Alhamdulillah, daga nan insha Allah ina gayyatar wanda zai shugabanci wannan zama, Alhaji Faruk Ingawa. To alhamdulillah, sai mai gayya shugaban Kado Estate Muslim Forum wanda zai wakilce shi ne Alhaji Muhammadu Sani. Assalamu alaikum. Ya yi gajere ko? Alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan ba da wannan abin magana ga shugaba na Kado Estate Muslim Forum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
A lecture mu na yau wanda Kado Estate Muslim Forum ta yi organizing shi ne na 157 insha Allah a cikin jerin lectures na ake yi. Idan kai calculation za ka iya samun shekaru nawa ake wannan aiki. Saboda haka in kana shirye ka zo a yi tafiyan tare da kai. Allah ya sa wannan aikin a mizani. Allah ya sa kuma mu dace. Lecture ne za a yi yau wanda yake da take a da hakikanin yadda ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babban imamin a cikin watan Rabiul Awwal, wanda babban imamin Sheikh Dr.
Watan Rabi'u Awwal. Watan Rabi'u Awwal.
Suleiman Shuaibu Gumi zai gabatar mana insha Allah. Chairman na zama a yau shine director, babban director Abdulrashid Faruk Ngawa. Ina muku maraba da zuwa.
Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu.
Kado Estate Muslim Forum, kamar yadda muke faɗi kullum, akwai ayyukan da suke yi daga ziyartar kaburbura zuwa gidan yari zuwa gidan marayu da kuma horarwa na training da ake yi. Insha Allah duk wannan ayyukan suna nan muna yin su a yau da kullum. Satin da suka ya wuce mun ma gabatar da lecture na ɗaurin aure ma imaminmu Malam Tige. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa kuma a dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah zan ba chairman na zama abin magana ya mana gabatarwa na Sheikh Suleiman Gumi. Allah ya sa mu dace.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Muna matuƙar farin ciki da Allah ya kama wannan lokaci wanda za a gabatar da lecture ta 157 wadda Kado Estate Muslim Forum suke gabatarwa duk ƙarshen wata insha Allah. To a wannan zama ma malam ne babban malaminmu, Sheikh mu, malaminmu a nan Kado Estate, kuma babban limami namu a nan masallacin Kado Estate, wanda Allah ya bashi ikon zuwa zai gabatar mana da wannan lecture. Wannan lecture game da takenta ya nuna na watan Rabiul Awwal, sannan kuma zai faɗa mana haƙiƙanin menene haƙiƙanin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda aka yi magana haƙiƙanin san manzon Allah, that means yana nuna cewa akwai son da ba haƙiƙani ba.
Wanda aka san haka kenan. To duk wannan bayanai dai bi iznillahi rabbi malam zai mana bayani cikin ikon shi. To muna ma malam barka da zuwa. Malam dai ba baƙon fuska ba ne ba wanda sai an wani dogon bayani ko shi wane. So kada mu ɓata lokaci saboda lokaci, zan miƙa wannan abin magana zuwa ga babban malaminmu Sheikh Dr. Suleiman Gumi domin ya ci gaba da ba mu wannan lecture. Muna fata kuma da Allah jama'a ya haƙuri a saurara, kada a yi magana maybe zuwa ƙarshe.